Ƙofa wata na ɓallewa. To Allah ya mana arzikin cikawa da imani. Wasu mutane, fastoci, limaman cocin Katolika da suka kai wa shugaban ƙasa ziyara, bayan an tattauna da shi, tattaunawa da ya kila bace musu daɗi ba, suka fito suka yi wasu maganganu wanda suka nuna ƙasa na cikin wani hali. Aka samu sa'insa tsakanin limaman cocin Katolika da fadar shugaban ƙasa. Haka ne ko? To wannan ya sa wasu mutane suka yi amfani da wannan dama suna zagin malamanmu, musamman kuma malaman namu na sunna, kuma musamman malaman Izala. Duk mun ganku, kun ganmu, kun san mun ganku. To a matsayin mu 'yan Izala ne, ku saurari abin da za mu faɗa muku. Babu ko shakka, wallahi malamanmu na Izala suna gaya wa gwamnati gaskiya. Ba dole sai an yi a gabanka ba, amma wallahi suna yi. Jama'a, muna gane wannan? Suna yi. Don haka ka je ka duba clip-clip lokacin da za a samu matsalan yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. Idea ya za a yi a kashe wannan yaƙin kada ya faru, idea ce ta shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, hafizahullahu ta'ala. Shi ya kawo wannan tunanin, kuma ya janyo malaman ɓangaren ɗariƙa a je a yi aikin tare, don aiki ne na ƙasa. Kuma Allah ya sa aka samu nasara, ba a yi yaƙin ba, alhamdulillahi. Bayan wannan za ka ga bidiyo iri daban-daban, shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ja tawaga an je a yi wa shugaban ƙasa nasiha. Idan sun je yi wa shugaban ƙasa nasiha, tun da ba mu da kirki sai mu ce sun je maula. Ko ba haka ba? Halinmu ne, wato ba mu da kirki tsakani ga Allah, har mu kanmu cewa muke sun je maula. A ƙa'idar wa'azi bai kamata mu zo nan ba mu faɗi laifin shugaba. Ƙa'ida kenan, kuma shine aqida Ahlus Sunna wal Jama'a. In dai ya buɗe ƙofar a gaya masa gaskiya, amma idan ya kulle ƙofa sai mu zo nan mu faɗa a ƙware kuwa. Amma dole sai an faɗi, ko mu faɗa ta ƙofa ko mu faɗa ta window. To don haka wani ya zo yana yaba malaman Katolika, wai su ne jarumai da suka gaya shugaban ƙasa gaskiya. Sauran malaman ma jarumai ne, suna faɗin gaskiya, illa dai ba su yi a gabanka ba. Don haka ina jan kunnen mutanenmu, duk da wasu na san ƙiyayya ce da Izala. To wanda Allah ya jarabce shi da ƙiyayya da ƙungiyar Izala, ni na fi rajjahar da a rabu da shi, tunda ba yadda ka iya da shi. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Zai ta yi ne ba yadda ka iya. Allah ka gyara zuciyarmu. Da wannan muke kaiwa ga gaba mai mahimmanci. Mun san kun sani, amma muna so ku ji daga bakinmu da duk wanda wannan sauti yake kai masa. Muna gayyatan dukkan musulmi, duk wanda yake amsa sunan musulunci, muna gayyatar sa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Bala Lau, hafizahullahu ta'ala. Muna gayyatar dukkan al'umman musulmi zuwa wajen babban taronmu da za mu yi a nan Abuja, International Conference, babban taro. Wani bai san ma'anan conference ba, sai yake ɗaukowa wai za a yi taron Ƙur'an menene festival. A'a, Quranic Convention daban, International Conference daban. Wannan taro ne da za a yi, za a samu wato zuwan manya-manyan malamai daga sassan duniya, daga Turai, daga yankin Larabawa da nan Afirka. Don haka a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, muna gayyatan dukkan musulmi wannan taro da za a yi na conference a nan Abuja. Wanda ya ji ya zo, wanda bai ji ba a sanar da shi ya zo. Ka yi ƙoƙari ka zo, ka yi ƙoƙari ka zo da 'ya'yanka da ainihin duk wanda za ka zo da shi. Taro ne babba, kuma taro ne na tarihi. Duk ƙasan nan ba a taɓa samun ƙungiyar da ta yi international conference ba a ƙasan nan sai ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Bala Lau. Lokacin mulkin Buhari mun yi, yanzu ma Allah ya kawo mu, za mu sake yi.
Allah ya nuna mana lokaci. Ranar sha nawa ga wata ne? Talata, Laraba, Alhamis, kwana 3 a satin da za mu hau kenan ko? Yau muna cewa sauranmu kamar kwana 5 za a yi wannan taro. Allah ka sa da mu za a yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Abu na gaba, a nan Abuja, abin da ya sa wa'azin ƙasa muna sa ran za a yi shi ne ko dai a ɗazu dai bayan da nake ji yana kamar an rinjayar da a yi shi a filin ƙwallo, stadium kuke cewa ko wa'azi. Amma abin dai da za a yi, a yi haƙuri dai tsakanin Eagle Square da stadium da dai irin wannan. In ya kama ma mu yi a masallacinmu na headquarter Izala, ko ba haka ba? A dai zo Abuja, inda ake yin ba zai ɓace ba. Taro irin wannan ai ba zai ɓace ba ko? Jama'a, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne gare mu, ba ƙaramin alkhairi ba ne gare mu. Allah ka gyara zuciyarmu. Akwai wata gaba, wato da yawan ku muna yaba maku, amma ba a gabanku ba. An gane ai? Ba mu son mu yaba maku a gabanku, saboda yaba wa mutum a gaban shi, in ba Allah ya kiyaye ba, sai ka halakar da shi. Haka ne ko? Ina jin mutum ne ake yaba mawa, Annabi ya ce, "Ya kake so ka yanka ɗan uwanka da wuka?" Haka ne ko? So wannan yana daga cikin dalilin da yasa wani lokaci sai mu aje, ba ma so mu yi ta yaba maku, sai mu mai da hankali kan inda kuka gaza, sai mu faɗi gazawar saboda a gyara, a yi mai a wuce. Amma wallahi jama'a, zuwan da kuke yi karatun nan, Allah ya sani ina alfahari da zuwan ku. Kuma ba wannan darasin ba, kowane darasi. Ba ni ba, duk malaman da suke zuwa nan, daga cikin abin da suke yaba wa Garki ce waɗannan matasa, a ce kowa ya aje aikinsa ya zo sauraren karatu addini. Kai, wannan Allah ya taimake ku. To kaga, ku gode wa Allah. Ba muna faɗa maku wannan don mu halakar da ku ba, muna faɗa maku don mu ƙarfafi gwiwanku. Babu shakka ba za mu manta ba da 'yan agaji. In na ce 'yan agaji, musamman dai shi shugaba Ishaqa Funtuwa, gashi nan zaune ko, da sauran 'yan agaji gaba ɗaya, waɗanda suka sa uniform da wanda ba su da uniform. Yana da wahala ka zo wurin nan baka samu wani ɗan agaji da zai tsaya a kanka ba don ya taimaka maka. Jama'a, muna gane wannan? So da wannan kullum muna ƙara yaba muku kuma muna muku addu'a. Illa dai ba za mu so mu matsa ba a wajen yaba muku saboda kada abin ya koma ainihin cutatarwa. A ƙarƙashin wannan, a lokacin da na yi magana a wannan masallaci wani lokaci baya, na yi magana akan wani abu da ya faru da wani ɗan agaji, wanda ina faɗin wannan ina baƙin ciki, saboda abin baƙin ciki ne. Kamar ɗanka ne ya yi ba daidai ba, a zo a ce maka ɗanka ya yi ba daidai ba, kana baƙin ciki. Yau idan ɗanka ya saɓa, wallahi ka fi kowa baƙin ciki. In dai kai uba ne na ƙwarai, a kawo ɗanka a ce ya yi kaza bai kyauta ba, idan akwai wanda ya baƙin ciki, to kai ka fi shi baƙin ciki. Jama'a, muna gane wannan ko? Don haka wani lokaci idan zan yi magana sai in kalli waɗannan na'ura sai in bari, ina ga ku shaida ne. Wata magana kuma in ta riga ta fita, saboda abin da ya dame ka kamar amai yake, in baka faɗe shi ba hankalinka baya kwanciya. To sakamakon waccan magana da aka yi na 'yan agaji, an ta samun maganganu daban-daban baina masu yin zagi, an samu masu yin koke, wasu kuma sun yi gunguni, abin bai masu daɗi ba, saboda suna ganin suka ce aka yi ga 'yan agaji. To ni al'amarina yana da sauƙi. Duk wani ɗan agaji, bari in yi mai gaba ɗaya, tun daga kan shugaban agaji na ƙasa, Injiniya Mustapha Sitti, babana kenan, to ina ba shi haƙuri, har zuwa kan daraktan agaji Alhaji Umar Ismail na nan Abuja, shi ma babana kenan, shi ma ina ba shi haƙuri, har zuwa ɗan agaji na ƙasa Wanda shi ne ɗan autan 'yan agaji, kila ma a gidana yake, shi ma ina ba shi haƙuri. 'Yan agaji maza da mata, kai wanda ma ba ɗan agaji ba, bai ji daɗi da aka yi wata magana kan 'yan agaji ba, to kowa ina ba shi haƙuri. Akwai wani ɗan agaji guda ɗaya mai albarka, jiya na yi magana a kan shi, amma ba nan majalisin ba, yau zan maimaita. Wani ɗan agaji daga jihar Yobe, kamar shekaran jiya na yi bacci haka, ina saurin bacci in dai na samu dama, saboda in samu dama in ban son makara. Na riga na yi bacci, ƙarfe 10 ta wuce kamar da rabi, waya tana kusa da ni, sai na ji waya ta kaɗa. Ina ɗauka, yaron nan sai gabatar da kansa, yaro ne matashi haka tsare kunku. Sai ce to shi ne wane wane, ɗan agaji ne shi daga jihar Yobe. Na ce to ina sauraron ka. Ya ce to gaskiya gabata malam, na ji maganar da kai, ni mai sauraron ka ne akan wani ɗan agaji da ka ce mai gemu, mai kaza mai kaza. To wannan maganar da kai, sai mu a fahimtar mu muke ganin gaskiya ne, amma kamar ka yi kirari ne ka caka ma cikin kauka, domin ka faɗi magana ne akan 'yan agajin da suke naka ne. Wallahi magana yaron nan, ka san in kai magana don Allah sai ta shiga zuciyar mutum. A lokacin da ya wannan magana sai na fahimci cewa lallai tunda magana za ta fita kuskure ne in yi ta. Haka na fahimta bayan bayaninsa. Kila da mu kaɗai ne in gaya muku, ko da zan yi faɗa, ya fi a ce magana ta fita, tunda muna da makiya. Yanzu suna iya ganin ɗan agaji da uniform su ɗauka duk ɗan agaji ba mutumin kirki ba ne. An lura? Wannan yaro Allah ya bashi basira, ya yi min wannan bayani, ni kuma tun da ya fara magana ban ce mai tak ba, sai da na bar shi har ya gama, kuma Allah ya sa na fahimce shi. Na ce to yanzu tun da an riga an yi, ka yi haƙuri, ban san ka ba amma ka yi haƙuri, kuma insha Allahu za a gyara. Jama'a mun fahimci wannan? Tun da dama addini nasiha ne, kuma almuminu mir'atu akhihi. To da wannan nake cewa wallahi wannan yaro ina masa addu'a Allah ya masa albarka. Yaro ne matashi dan agaji, ya fi amfana ta akan waɗanda suke ta zagi. Don waɗanda suke zagi, zaton da nake wasu dama sun saba yin wato kai suka, sai ka ɗauka hakan ne, ko da ka zo da abu mai kyau ba za a fahimce ka ba, tunda ka saba yin mara kyau. To babu ko shakka ina amfani da wannan dama, duk wanda bai ji daɗi ba ina ba shi haƙuri. Jama'a mun fahimci wannan ko? Kowa ina ba shi haƙuri. Kuma kar ku taɓa tsammani mu isma muna da isma, ba wannan. Kuma ina yawan faɗa cewa karatun nan ba don mun iya muke yi ba, muna yin daidai, muna yin kuskure. Duk wanda a cikin ku ya kira ni ya ce ga fassara ka yi ba daidai ba, insha Allah zan gyara. Na yi fassara ba daidai ba, sai ka kira wani ka ce ba daidai ne ba, zan gyara. Na taɓa faɗin wata magana a nan, na ce a nan wanda ba duk wanda yake saurare na ba ne ya nuna na fi shi karatu. Akwai wanda yake zaune cikin ku ya fi ni karatu, amma Allah bai sa zai zauna a nan ba. Ina jin na faɗi haka, haka ne ko? So don haka da waɗannan dattijai masu shekaru, da ku abokanai na matasa, da ƙannena in za a samu, duk wanda ya ji ba daidai ba sai ya ce mana kaza ba daidai ba ne, insha Allah za mu ɗauka kuma za mu gyara. Da wannan ina ƙara maimaita ba da haƙuri ga shugabannin agaji, don na san bil akhassi babu kaman shugaban agaji na ƙasa, Injiniya Mustapha Sitti. Za ka ce mutum ne mai faɗa, haka ne ko? Duk wanda ya san shi. Amma ni ina ba shi uzuri, saboda wallahi in banda yake jajirtacce al'amura za su lalace, in banda yake jajirtacce. Kuma wallahi iya abin da nake faɗa haka yake a zuciyata. Ban san mutumin da yake ƙaunar 'yan agaji ba kamar Injiniya Mustapha Sitti. Son ɗan agaji, idan ka taɓa ɗan agajinsa kamar ransa ka taɓa. Jama'a mun gane wannan ko? To haka duk sauran 'yan uwa, kai ni fa nan ɗan agajin ne, kuma gidana 'yan agaji ne. A profile ɗina yanzu hoton yarana ne guda huɗu 'yan agaji. Duk wanda yake hawan shafi na zai gani. An fahimci wannan ko? So kaga misalin da yaron nan ya bayar, wallahi misali ne yana yin sa sai na fara tuno ni ma fa yarana 'yan agaji ne, ni ma haka nake. To don haka wannan muna ba kowa haƙuri, amma abin da aka faɗa to gaskiya ce na dole sai mun gyara. An lura? Eh, dole sai mun gyara. Ina baƙin ciki a ce namu Ahalus sunna yayi ba daidai ba, wanda ba mu ba yayi daidai, abin na mun bakin ciki ne. Kuma ana samun irin wannan hatta cikin malamai. Kun san na taɓa samun matsala, na ce 'yan agaji duk a cikin tafiyar Izala 'yan agaji sun fi tarbiyya. Ashe na ɓaro ta. Aka kira ni aka ce, to da ka ce 'yan agaji sun fi tarbiyya, mu kana nufin ba mu da tarbiyya? Na ce ban ce haka ba, amma ni abin da na sani, babu wanda yake da tawalu'u, idan kwata za a share si zai share irin ɗan agaji. Idan ana so a zo a tsaya a wuri a yi awanni a wuni, ba mai yin wannan sai ɗan agaji. Ba bai san ciwon kanshi ba ne. Ba waɗanda suke da discipline da doka irin 'yan agaji. Na ce kuma na faɗi wannan ne a babi na adalci, ba na faɗa ba ne don ni ɗan majalisar malamai ne in wa ɓangaren zartarwa rashin adalci ko in wa ɓangaren agaji rashin adalci. Don haka iya fahimta ta, majalisar agaji ita ce mafi nagarta a cikin tafiyar ƙungiya, amma a yi min haƙuri. Eh, duk da ba a yi haƙurin ba, amma dai ina ƙara ba da haƙuri. Kuma har yanzu akan wannan fahimta nake. An lura? Har yanzu akan haka, wato fahimta haka take, amma in ba haka ba ne ana iya gamsar da ni, shi ma zan gyara. Eh, su wannan kenan. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu, ya ɗora mu ainihin akan daidai. Kafin in karkare, a nan Abuja kun san mutane yadda suke. Wani bawan Allah ya kawo suka wata rana akan ɗaya daga cikin shugabanninmu, wato Alhaji Abdulmalik Digi, Matawallen Digi. Mutum ne mai faɗa kaza kaza, wai yana da faɗa. Na ce gaskiya ne, yana da faɗa, ɗabi'a ce, kuma faɗansa akan gaskiya yake yi. Amma ya kamata lokacin da zaka ce yana da faɗa, ka faɗi halinsa guda biyu ko zuwa uku. Bari in ba da misali. Alhaji Abdulmalik Digi, ban san mutumin da ya amfanar da malamai a ƙungiyar Izala ba irinsa. Ni dai wallahi ban san shi ba. Sannan ban san mutumin da ya amfanar da addini ba, wanda za a je mai da matsala addini ya cire kuɗinsa ya yi, kuma ya sa jikinsa ya yi, kamar shi shugaba Alhaji Abdulmalik Digi. To ya kamata a babi na adalci, idan za ka zo ka soki mutum da wani abu da kake gani ko ta ɗabi'a da Allah ya masa, nan ka faɗi suka, sai kuma ka faɗi alherinsa. Kaga ka yi balance, ko ba haka ba? Idan ka zo ka ce yana da faɗa, wajen wayanda ba su san shi ba sai su ce yana da faɗa. Amma in ka ce ga halinsa, ga halinsa, to shi mai sauraron ka yana da hankali. So don haka ‘yan uwa, mu ci gaba da gyara abubuwa. Kuma karatun yau kowa zai ji a jikinsa. Sunan karatun yau kenan. Wa alaikum salam.
Wannan mutumin da kake magana shi Abdullahi.
Abdullahi Digi.
Eh, lokacin da muke shi ta masallacin nan.
Na.
Allah ƙasar mun zauna da shi. Zai kai kamar ko su bakwai ko su goma.
Allahu akbar.
Amma ba mu taɓa zuwa ofis ɗinsa ko gidan shi.
Na.
Bai ɗauki kuɗi ya ba mu ba.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Gaskiya ina yaba mai game da wannan kamar.
Allah ya saka masa da alkhairi. Ni da nake magana da ku, ban yi alaƙa da shi shugaba Abdullahi Abdulmalik ko Matawallen Digi, ban yi alaƙa da shi ta kud da kud ba, dan ni mutum ne kullum ina gidana kifin rijiya ne. Amma alaƙar da ne da shi daga filin wa'azi zuwa tarurruka da kuma abin da na sani game da shi, su ne abubuwa guda biyu da na faɗa, da kuma dattijon nan ya ƙara min ɗaya.
Ƙungiyar mu na agajin lafiya.
Na'am.
Fara siya mana mota shara.
Allahu akbar. Yanzu don Allah, shugaba Digi, mu zo mu faɗa alherinsa, ya sai ma ƙungiyar Izala mota, ya sai wa agaji mota, ya sai ma malam wane mota, ya sai wa malam wane gida, ya taimaki addini. Wannan ba shefa alheri ba? Yanzu wannan aikin ba yayi ba ne? Gashi kuna ba da shaida da kanku. Jama'a, an lura? Adalci ne a zo ana faɗarsa a matsayin mai faɗa kaɗai? Don Allah, akwai adalci? Wallahi jama'a, wannan karatun da muke yi, sai mai karatun awa ɗaya, wani sai ya cire sakan 30 sai ya tura, yana so a kira a ce baka kyauta ba. Dama don Allah yake yi, to ba matsala. An lura? Ni kullum abin da ke so, mu gyara zuciyarmu. Wannan ya sa zan faɗi wata magana ita ma, dan dalili ke kawo ka faɗi wani abu. Sheikh Kabiru Haruna Gombe, duk da yadda yake da wahalar waya saboda uzuri, To amma ni sai mu kwashe awa 2 muna waya. A ni na cikin ɗan gatansa. Wani yana cewa kai ɗan gatan Sheikh Kabiru Gombe ne. An lura? In na je ofis za mu daɗe, amma a waya sai mu yi awa 2. Akwai ran da wani abu ya taso, muna waya da shi, mun gama magana, sai ya ce, "Na ji kamar ka yi magana kan abu kaza." Sai na ce, "Haka ne, shugaba." Sai ce, "To, duk abin da ka faɗa daidai ne kuma gaskiya ne. To amma akwai abin da kuma baka sani ba." Ya ci gaba da koro min yadda lamari yake, sai da muka yi awa 2. Jama'a, an lura? Wanda yake da irin waɗannan jagorori, me zai dame shi? Shi yasa na gaya wa Sheikh Kabiru Gombe wata kalma ɗaya. Na ce masa, "Wallahi shugaba, duk abin da kuka ce kuna ciki, ko ba mu so ko ba mu fahimce shi ba, to in dai ku kuna ciki, mu ma muna ciki." An gane magana? Kuma kullum ina maimaita wa mutane, ni fa ɗan Izala ne na gaske. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ni ɗan Izala ne, illa dai ni mutum ne da bani son ƙungiyanci, irin ƙauyancin nan na ƙungiyanci. Dan mutum baya ƙungiyar mu ta Izala, ka nemi ka ci mutuncinsa, wannan ba da ni ake yi ba. Domin daga cikin siyasar da ta kai mu ga nasara, siyasar Sheikh Abdullahi Bala Lau, hafizahullahu ta'ala, lokacin da ya zama shugaba, ya ce duk wani ahalus sunna ya shigo inuwar Izala, Izala tashi ce. Waɗanda suke zagin ƙungiyar ma sai suka dawo 'ya'yan ƙungiyar. An yi haka ko ba yi ba? To kun ga inda yana cewa in kai ba ɗan Izala ba ne, ba ruwanmu da kai, eh, kaza ka, to kaga sai a waye gari an guje mashi. Allah ya saka shugaba da alkhairi. ‘Yan uwa, muna magana akan halin ƙwarai. Hali na me? Halin ƙwarai. Allah ka ba mu halin ƙwarai. Al-ahadithun nabawiyya ash-sharifa, hadisan manzon Allah masu daraja, fi fadli husnil khuluqi, akan falalar kyakkyawan hali ko kyakkyawar ɗabi'a. Qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce, asqalu shay'in fil mizani, abin da yafi komi nauyi a cikin mizanin ka ranar lahira, al-khuluqul hasan, hali nagari. A ce kai mutumin kirki ne, ba a samun ka a ƙarya, ba a samun ka a cin amana. Jama'a, an gane wannan? Mutane da dama riƙon amana ya kai su ga samun alkhairi mai girma. Muna ganewa? Daga ciki akwai Al-Mubarak, baban Abdullahi ibn al-Mubarak, baban Abdullahi dan Mubarak, wanda bawa ne, bawa ne, yana da ubangida, mai gidansa. Wannan mai gida yana da gona da yake noma, yana da gona da yake nomawa. Sai ya tura wannan bawa nasa Mubarak, sai ya tura shi ya kula mai da gonan. Wata rana ya zo da abokanansa gona, a zo a yi gewaya. Sai ya ce wa wannan bawa nashi Mubarak, ya ce, "Ɗebo min kayan marmari mu ci," kamar ka ce ɗebo min mangwara ko kaza. Ya ko ɗebo ya kawo mai. Suna sha, sai suka ji ransu ya ɓaci, domin abin yana da tsami, akwai tsami. Sai ya kira shi, ya daka mai tsawa, ya ce, "Mai daɗi na ce ka kawo min, ba mai tsami ba." Ya sake zuwa ya ɗebo ya kawo, aka sha, aka ji tsami. Ransa ya ɓaci, ya daka mai tsawa, ya ce, "Mai zaƙi na ce, ba mai tsami ba." Ya ce, ya rantse da Allah, la a'riful hulwa min alhamid. Ya ce, "Ban san mai tsami ba, ban san mai zaƙi ba." Ya ce, "Kana nufin zamanka a gonan nan baka taɓa ɗanɗanawa ba?" Ya ce, "Ai baka ce in ɗanɗana ba, cewa kai in tsare, kuma na tsare, ban taɓa ɗanɗana ko guda ɗaya ba, don haka ban iya tantance mai tsami ko mai zaƙi." Wannan bawan Allah mai gona sai ya ga ya samu abin da yake nema a rayuwarsa. Yana da yarinya kyakkyawa, sarakuna sun zo ya hana, masu kuɗi sun zo ya hana, wancan da wancan an zo ya hana yarinyar nan. Yana nema ya ba da ta hannun mutum mai amana, domin idan duniya ake magana sun tara, yanzu mai amana suke nema.
To yanzu Allah ya sa an samu. Aka zo aka yi tsare-tsare, ce ma wannan bawa, ya ce ya ‘yanta shi, ya mai da shi ɗa ba bawa ba, kuma yana so ya aura masa ɗiyarsa. To sakamakon wannan auren ne aka haifi fitaccen malamin duniya Abdullahi ibn al-Mubarak, wanda kake ji ana faɗa. Ba littafin da za ka keta ko nan mun karanta ya fi a ƙirga. Ƙala Abdullahi ibn al-Mubarak. Malam, halin ƙwarai yayi. Ana ganewa? Idan aka yi halin ƙwarai ana cin nasara a duniya, ana cin nasara a lahira. Idan aka yi halin banza, mutunci na zubewa a duniya, kuma mutunci ya zube a lahira. Allah ka ba mu iko mu gyara. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce abin da ya fi nauyi a mizanin bawa a filin alkiyama shine alkhuluqul hasan, halin ƙwarai. A hadisi na gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akmalul mu'minina imanan, muminin da ya fi cikan imani, ahsanuhum khuluqan, ahsanuhum khuluqan, wanda ya fi su kyawun ɗabi'a, wanda ya fi su kyakkyawan hali, to shine wanda ya fi su a wurin Allah. Allah ka sa muna ciki. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce inna ahabbakum ilayya, wanda na fi so a cikinku, wa aqrabakum minni, wa aqrabukum minni, wanda yafi kusa da ni, fil akhirati, a lahira. A nan duniya na fi son shi, a lahira kuma ya fi ku kusa da ni, wato majalis, wanda ya fi ku kusa da ni wurin zama a lahira, muna wuri ɗaya, ahasinukum akhlaqan, wanda ya fi ku kyan hali, wanda ya fi ku me? Kyan hali. Wannan maganan halin ka gan shi, akwai mutumin da a duniya baka son zama da shi bare lahira, saboda ba mutumin kirki ba ne. Akwai mutumin da in ya mutu sai dai a rintsa ido a ce to Allah ya ji kanshi. Eh, amma wallahi an sani, in banda ba kyau a tattauna akan wanda ya mutu, ittifaƙan an san ba na ƙwarai ba ne. Allah kada ka samu irin wannan ƙarshe, a wayi gari mun mutu. Shi sa Annabi ya ce cikin mutane akwai mustarihun, akwai mustarahun minhu, akwai wanda in ya mutu ya huta, akwai wanda an huta da shi. Shi yasa iyayenmu sai su ce Allah ya sa ya huta. Kuma abin da mutane suke kudirewa a zuciya, Allah yana gani. Mutane 10, takwas, bakwai a zuciyarsu suna jin daɗi, sun rabu da kai, sun rabu da bala'i. Ka hana masallaci ci gaba, ka hana unguwa motsawa, addini ka shaƙe shi, malamai ba su ji daɗi ba, ɗaliban karatu ka tasa su a gaba, ka ƙulla mawa ne.